ناصر الحق بالحق ولا هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 140 daidai a cikin Jawahirul Ma'ani jiyowa ta biyu. Jiya alaktisari mun yi magana akan Muhammadu wa Ahmadun. To amma abin da yake faruwa Ahmadun wa Muhammadun ne. Muhammadun wa Ahmadun, amma Ahmadun wa Muhammadun ne. Ahmadu shine tajallin farko, shi yana cikin ama, yana cikin ama. Amma Muhammadu shine buruzul awwali, shine buruz wanda ya fito a halitta. Ismin al'asliyatun nuru ruhul asli shine Ahmadu, almuta'alliqu bihi shine Ahmadu. Wa Muhammadu hijabu sani ne, shine kuma nuru sani Muhammadu. Wannan Muhammadiyan shine muhabbat Muhammadu a muhallinsa shine wanda buruzin kowane abu an karɓe shi ne daga hannun Muhammadu. Amma Ahmadu shi yake ba wa Muhammadu, Muhammadu shine kuma yake mu'amala da kaunu gabaki ɗaya, duk abin da ba Allah ba. To sunayen a waje ɗaya suke, shine Ahmada man hamidallaha, Ahmada man hamidallaha. Sammaituhu Ahmadu liya hamudu bihi Ahlus samawati wal ardi. An ambaci Annabi Muhammadu da Muhammadu ne saboda halittu kaunu gaba ɗaya su yi masa godiya, inda sun san ma'anan Muhammadu. Shine Ahmadu man hamidallah fi zalikal maqami. Wannan makamin shi ake kira manzo Allah kenan. To alhamdulillah, idan an fahimci haka shine ma'ana wa haza yunabbi'uka an hadarataihi. Wannan ne yake nuna maka halarar manzala guda biyu daga hadaratul ilahiyya. To hadaratul ilahiyya sai hadaratul muhammadiyya, saboda hal alhaƙu ko alkhaliqu, sannan Allah makhaluku ko alhalku. To hadaran ɗabsu wala ama na hijabul kibriya'u ilahiyya kenan. To asalin kibriya'u ilahiyya ne domin mahallai ɗin guda biyu ne, mahallai ɗin guda biyu ne. To mahallin hadaratul ilahiyya sai hadaratul muhammadiyya, shine ma'ana haqiqatul muhammadiyya. Allah ka taimake mu. Hadartaihi al-muhammadiyya wa hadaratuhu al-muhammadiyya wa hadaratuhu al-ahmadiyya. Suma qala radiyallahu anhu, sai Shehu Jani ya ce wa khilafatul insan alal awalimi Khilafan mutum, yaya aka yi mutum ya zama halifan Allah alal awalimi akan alam? La takunu illa iza kana kullu juz'in min al'alami yajidu nisbatuhu fihi. Baya yiwuwa ka zamo halifa a cikin mutane sai dukkan wani abu ya dangana yana tare da kai, sai dukkan wani abu ya dangana yana tare da kai. Hilafatul insani alal awalimi, a ce mutum ya zamo halifa ne alal alami, la takunu, ba za ta kasance ba, illa iza kana kullu juz'an min al'alami yajidu nisbatu fihi, sai dai a cikin kowane alam to akwai irin kalanka a jikinsa, irin kalanka a jikinsa wajen mu'amala. Ko an fahimci karatun? Yaya za a yi mutum ya zamo halifa ne na Allah ba shi da kalan mala'iku a jikin shi? Dole akwai nisba na kalan mala'iku wanda ɗabi'a su iri ɗaya ne. Yaya za a yi a ce mutum shi ne daga cikin awalimu sai ya samu kalan kuma mamin dabbatin kullum ya dubbu alal ardi, sai ya zamo yana da ɗabi'a irin nasa? Kuma ɗabi'a halittar dama guda biyu ne haka. Misali, mu bashi akan wannan, a ce mala'iku ai la yakuluna wa la yashrabuna, sauran dukkan manya dubbu alal ardi kuma yakuluna wa yashrabuna wa yatazawwaj wa yatanamuna.
Wai tanamuna.
Kaga in da ka zamo halifansu to dole akwai ɗabi'arka irin tasu, saboda haka wannan nisba irin tasu, to a nan ne insanu ya haɗa kowane irin abu. An gane? An gane? To, fa nisbatu ma fihi lil baha'imi, menene nisban? In aka ce to in dai haka ne, to menene, me ya haɗa mutum, me ya haɗa halifan Allah da a ce baha'imu, dabbobi? Sai a ce al'akal wal shurbi wal jima. Ko ba su haɗu ba? Saboda haka ya san nauyinsu kenan, duk suna sikeli ɗaya ne. Me ya haɗa su da kuma mala'iku? Sai a ce as-sawmu, kame baki da sauransu, sannan kuma ga ruhaniya. Kaga an haɗu ko? Saboda wannan shi insu, wannan halittan an yi shi tanasuli ne a ƙasa, wancan kuma ga shi nan yadda Ubangiji ya kawo shi. To kaga wanne nisbatu ma fihi lil mala'ikati, kaga nisbansa da mala'iku min alwudu'i fi hadaratul qudsi, shiga hadaran qudsiya, Allahu akbar, la ilaha illallah, astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wulu shiga wannan hadaran ai ya shiga ne. Me aikin mala'iku? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu, to tasbihin da suke din shi ma kai. Saboda haka wa anta min nisbatu jinsihim, haka ne ko? Ko ya fita? Ba abin da ya fita. Saboda haka to ashe wai hadaratul latifi hal mala'ikatu taqdisi, shiga hadara na Ubangiji, wannan shine hadaran mala'iku. La yashgulu an ta'adiyatul huquqil hadaratul bahaimi, wannan baya shagalantar da shi yayi ta'adiyya na haƙoƙin hadaratul bahaimi min al-akal wa shurbi wal jima'i wa sairu taqallubatil bashariyya. Bai hana wannan, bai hana wancan ba, wannan ma bai hana wannan ba. Lokacin ibada ka ibada, lokacin cinka ci, kai kama Da wajen cin abinci, da wajen shan abin sha, da wajen aure, ko kuma wani nau'i dai haka. Can kuma kayi kama wajen shiga hadaran Ubangiji da takdisi da tsarkake Ubangiji, yawan faɗin la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallah, allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim, adadu ma alima wa mil ma alima wa zinatu ma alima. Ka shiga cikin hadaran Ubangiji a wannan. An samu biyu ko? To, wa hadhihi hadaratu, wannan hadara, la tashgulu anil wudu'i, bata hana shi shiga hadaran Ubangiji ba. Wal haimanu fi hadaratul ilahiyya, kamar mu in muka zo zikirin Juma'a, kana la ilaha illallah, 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 muna ɗaukewa ne gabaki ɗaya. In dai aka tafi akan haka, hudu'u fi haimaniya ne na ɗimuwa wanda Allah kawai kake gani. An ta abudu ka annaka tarahu. Kaga fi hadaratul ilahiyya an shiga hadaran Ubangiji ai a nan gurin, domin shiga halara ne haka. To fa inna kulla min hadarataini, domin dukkan wa'innan daga hadarorin guda biyu, mazahirul kamalatul ilahiyya, mazhari ne na kamala na Ubangiji. Wa inna ma yuzammu rati'u ko ra'iu rati'u fi hadaratul bahimati, ana zargin mai kiwo, ana zargin mai kiwo fi hadaratul bahimati, a hadaran nan na dabbobi ne. Iza shagala biha an istigraqi fil hadaratul ilahiyya. Menene? Baka da aiki sai ci, baka da aiki sai bacci, baka da aiki sai jima'i, baka da aiki sai kaza, ai zanmu ne. To saboda haka haka za a kadarta annabawa? Ba haka ba ne. Saboda haka su ba a kadarta su da wa'innan siffa na baha'imu, saboda su ba irin dabbobi ba ne. Amma kaga ai wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ala mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Kullu man dabba ala al ardi, kullu man dabba ala al ardi wa huwa dabbatun yadubbu ala al ardi, babu wani sunan shi kenan. To amma a hadaran Sayyidina Rasulullahi, hadaran annabawa, rinjayensu na siffan mala'iku ba daidai yake da irin rinjayen mu karabiti na siffan mala'iku ba. Yanda annabawa suka shagala ga Allah, wudu'unsu da haimaniyarsu da ɗimuwansu a hadaran zatul aliyya, mu ba haka muke ba. Ko da ka samu wulaya, kana shiga ne ka fita, su kuma a ciki suke. Duk wani annabi sunan shi annabi, domin ba a roƙon Allah ka sa in zamo annabi, ba a roƙo. Wannan jibili ne, halitta ce ta Ubangiji da aka halicce ka kai annabi ne, saboda haka kana da wani kwasfa na annabta. Shi yasa ba halin annabi ya zamo a cewa annabi zai gyara zuciyarsa. Annabi zai gyara zuciyarsa? A ba hali. Saboda ba ai bai da malami, malaminsa Allah ne. Saboda haka shi komi nashi a cike yake, a cike yake. Duk wani abin da kaga an yi nasabtarwa an nuna, to ana nunawa ne kamar ana magana da ma'abutan mutanen gurin zama, mutanen gurin zama, amma wanda suka zauna a gurin. Haka abin zai kasance. Za a yi magana kaman ana magana da Annabi Muhammadu ne, to amma ana magana da al'ummansa ne. Za ga ana zajari, Allah yana zajari, yana magana, amma yana magana wa al'ummansa ne. Walau taqawwala ba'd al-aqawil la akhaznahum. To kaga in ka duba kalman na haka sai ga ana faɗawa Annabi Muhammadu ne, amma wanda suke tare da Annabi Muhammadu. Da annabi zai yi kaza, to yaya ku? Da ga abin da za mu masa, ga abin da za mu mar, amma ba Annabi Muhammadin ake nufi ba, mutanen Annabi Muhammadin ake nufi. Ko an gane? To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa.
Wa inna ma yuzammu ratibu fi hadaratil bahimati idza shagala biha an al-istighraq fi hadaratil ilahiyya. Wa ma in kana yuda, amma in yazo yuda li kulli zi haqqin haqqahu, kowane mai haƙƙi ana bashi haƙƙinsa. Fazalika gayatul kamali, wannan gaya ne na kamala, ka ba wa wannan haƙƙin, ka ba wa wannan haƙƙinsa. Wa ma samita, abinda ka ji min idlaqil hadaratul bahima da muka yi magana akan hadaran ci da sha da aure, fala yutlaqu zalika alal kamili, ba yin idlaqin wannan akan kamilu sayyidina rasulullahi. Wala yuqalu, ba a cewa inna lahu sifatul bahima, a ce yana da wa'innan sifofin, ba a yin haka adaban ma rasulullahi. In ka faɗi kalman haka to za ka shiga garari, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a cewa rigan jikinsa ta yi datti, za ka fita daga musulunci. Saboda kiyaye annabi Muhammadu, kiyaye annabi Muhammadu ba a saka, saboda zammallahu qauman, Allah ya zargi wasu jama'a, Allah wa madahallahu qauman, Allah ya yabi wasu jama'a daga jama'an annabi Muhammadu. Suwaye wanda Allah ya zarge su ko ya yabe su? Su sai na Abubakar ne. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryarku. Manzo Allah yana magana, ku daga muryarku tafi na annabi daguwa. An tahabada a amalukum wa antum la tash'uruna. Allah zai ruguza ku, bai damu da aikin ku ba in kuka yi haka. Kaga zamma. Wa madaha Allahu qauman, Allah kuma ya yabi waɗansu, alladhina yaghudduna aswatahum inda rasulullah ulaika allazina imtahana Allahu qulubuhum bittaqwa. Kaga an riga an gaya maka in abokantaka ne baka kai Abubakar ba, domin Abubakar Siddiq shine wanda matsayin amanan manzo Allah yake hannunsa. Ba a samu wanda yake da amana, wanda suka san amanan junansu kamar manzo Allah da Sayyidina Abubakar ba. Sannan ba a samu wanda ya fi imanin da Allah ya bashi kamar Sayyidina Abubakar ba. Wannan kyauta guda biyu a duniya ba wanda Allah ya bashi wa'innan kujerun kamar Sayyidina Abubakar, amma ga abin da Allah ya faɗa a kan shi. Kuma manzo Allah ya riga shi zuwa duniya, bayyanansa a duniya shekara 2 ne da wata 4 da kwanaki. Kaga kaman a ce wa da ƙani ne, ko kaman a ce wa da ƙani ne, kaman saƙo za a ce a Hausance, to kaman haka. To amma kaga ga irin ƙarfin da, ga kuma soyayya da ke tsakaninsu, ga kuma imani, ga amanan da ke tsakaninsu. Ga abin da Allah kuma ya faɗa a kansa, wanda kafin wani ya ankara ya gane wani abu ma, Sayyidina Abubakar shine dai abokin Annabi Muhammadu. Ko ƙur'ani abin da ya nuna, Sayyidina Abubakar shine abokin Annabi Muhammadu. Izu ma fil gari iz yaqulu li sahibihi, iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Wanda kowa ya shiga wannan rigar ne da sunan sahibu manzo Allah ne, la tahzan inna Allah ma'ana. To kaga wannan to nisba ce wadda ta ba da duk abin da ake bayarwa. Ka gani fala, to ba za a faɗi haka ba. Wa inna ma yuqalu, abin da za a ce inna fil mutlaqil insani, mutlaqin mutum, min nisbatil hadaratil ilahiyya, shi mutum mutlaqinsa min nisbatil hadaratil ilahiyya, daga nisbansa in zai shiga hadaran Ubangiji, nisbatun inda al-baha'imi, yana da siffa na dabbobi. Shi halifa ne na Allah, amma yana ɗauke da ɗabi'u, yana ɗauke da ɗabi'un dabbobi, yana ɗauke da ɗabi'un mala'iku. Dole sai ya zamo haka, ya zamo halifan Allah tukunna. Yawa, to ka gairi ha min jami'il mawjudati, kaman waninta, amma banda annabawa, min jami'il mawjudati, dukkan mawjud, Banda annabawa. Wa haza min haisu takmili, wannan shine cika fi mutlaqil insani. Idan aka ce maka itlaqin mutum min kauni mazharal jami'al hadaratil ilahiyya, dukkan halarorin Ubangiji sai sun yi tajalli a jikinsa. To ya annabi in ma wato wahabiya wannan gidadawa ne. Sanin annabi wallahi wallahi tallahi ba inda ma suka fahimci annabi Muhammadu. Watakila su suna ganin kamar cewa da yawa suna ganin kamar Annabi Ibrahim ya fi annabi Muhammadu, wasu Annabi Musa suke gani.
Tunda sun yadda za a iya yin tawassuli da Ashabul Kahfi,
amma ba sai da annabi Muhammadu ba. To kaga wannan ko ai dunkulen magi ne, ya an rikice ga baki ɗaya. Shi fa Annabi Adamu halifan Allah ne fil ardi, amma annabi Muhammadu halifan Allah ne fil ardi was sama'i fil kauni kulliha. To wanda aka yi masa tahassusi aka keɓance shi da halifan Allah ne fil ardi, yaya za a iya yi daidai da halifatullahi fil alami? To shi ma halifan Allah fa na ardun shi ma ba shi sifa biyu ne, nisbatul bahaimi wa nisbatul mala'ika. Hauzinsa in an ce ga halifan Allah a ƙa'idan halifanci ba, gwamnan garin nan halifa ne na Allah. In bai ba mu ruwa mun sha ba, a wajen Allah za da tuhume shi. Duk abin da muka yi a wajen Allah za tuhumce shi, saboda shi ne Allah ya ba shi kayan aiki, shi ne kuɗi, shi ne ma'aikata, su ne kaza. Wannan fa shi ne abin da ake nufi da halifanci. Wannan shi ake nufi.
Shine karatun kwanaki ne na kuɗi kenan.
Shi ai haka abin yake. To amma idan to in wannan ya kasance haka, to shugaban ƙasa kuma fa ai kaga yana gaba da
Yana gobe da gwamna.
To shugaban duniya kuma fa wanda ake ganin cewa America ce misali, yaya? To a wannan siffan shi Allah ba yana cewa wannan in a duniyance ne ba wannan musulmi wannan Kirista ba ne, a'a, shi dai ɗan adamu ne kawai, ɗan adamu ne, na baka siffofina. In ka ɗauka ka ɗauki abun a cewa ai ba musulmi ba ne, to ka sha wuya, sai kashe ka kuma ba komai, kuma ya kashe banza. Alƙali zai ce na kashe ka kuma ka mutu, soja ya ce ya kashe ka kuma ka mutu, saboda wakilan Allah ne, saboda su gurin fushi aka yi su. Wannan an yi su wajen sulhu, wannan an yi su wajen fushi, wannan ba a kama su wargi. Haka abubuwan da yake kewaye Ubangiji, haka tsarin Allah yake. Halifanci ne. Saboda haka duk wanda aka bashi halifanci sai a bashi irin nashi. Har I mean chairman na local government, yanda aka dan dirto waɗansu daga can aka bashi, shi ma sai a bashi irin nasa, kuma a bashi haɗuwan duniya a ƙarƙashinsa.
Mataki mataki.
Mataki-mataki ne. To haka, to annabi Muhammadu shine na alam kaf. To akwai abin da annabi bai sani ba?
Babu.
Akwai. In an samu abin da annabi bai da hannu a kai, to lallai Ba Allah bai halicci abin ba.
Ba Allah ne ya halicci abu.
Allah bai halicci abin ba. Rashin sanin ƙa'idodi, Allah da yake yi kawai. Allah ya sauke. Shi yasa mu gaskiyar lamari muna ganin yan izala ba su fahimci annabi ba, ba su ma gane shi ba, ba ma shirin fahimtar san, saboda ba neman sanin san suke ba. Saboda haka kuma duk abin da baka sani ba kana shiga cikin sa, to zaka shiga bala'i.
Wato izala din kamar wahabiya suna da alaƙa ne da mu'tazila ta wasu abubuwan, tunda su ma mu'tazila suna ganin abuwa Allah ma bai san wani abu sai abin ya faru.
To ai in ka lura da ka dube su ne, ai firaqu dalla ne, ba wanda aka sa su a cikin In ka duba cikin Firaqud Dalla ne ai, firkan da suka haɗu wanda duk suke faɗan irin wayannan, kaman ƙadariyawa, rawafilawa, mu'tazilawa, auniyawa, dahariyawa, duk wayannan gaba ki ɗaya firaqud dalla ne.
Ƙadariya, Jahu.
To kuma kaga ay rawafil in ka duba za ga su ne daga jikinsu ne
Shi'a.
har izala ma
Suna ce suna nawasib ne suna.
nawasib, ai nawasib. To wannan ai sun haɗa abubuwa tim ne, wanda tim ɗin ai in suka tafi ne ai a nan sai su wargaje, in suka tafi a nan ne sai su wargaje, to sai su sake zama wata tsiya mai zaman kanta.
Eh, wani guri sai su haɗa wani guri su raba wani.
To wannan ka lura daga ina ne ya fito? Ai duka baki ɗaya daga wajen Zulkhuwaisira ne.
Na'am, na'am, Annajadi.
To in ka tafi da shi ai da ka duba, in kuma ka kalli wahabiyawa za ka gansu da wannan sifan ne, ga baki ɗayansu za ka gansu da wannan sifan ne. Allah ya kiyaye. Wa hadha min haythu takmili fil mutlaq al insani min kauni mazharu jami'il hadarat al ilahiyya la min haythu zammi. To a nan kaga takmil fi mutlaq al insani, mutum ma kawai, inna ja'alnakum mustakhlifina fil ardi ne, ja'alnakum mustakhlifina fil ardi, kai na'ibi ne na Allah a duniya, kai na'ibi ne na Allah. Yanzu gashi Allah ba son, Allah bai damu da duniya ba, amma an turo ka ne ka raya duniyan kai. In aka zo ce to tunda Allah bai damu da duniyan nan ba, bari in kama wancan gidan kawai in sassare, tunda Allah bai damu da shi ba. Sai kuma Allah ya ce a kama ka a yi maka, a yi maganin ka. Haka abin yake. Allah bai damu da duniya ba, bai damu da komai ba. Amma kuɗin da yake hannunka sai ka kama ya kace kai, tunda Allah bai damu da duniyan nan ba, to bari in ɗauki wannan kuɗin kawai in ƙona, sai ka ga yadda, sai ka ga sai Allah ya turo ya ce a kama ka a yi maganin ka, saboda ba haka yake nufi ba. To shi yasa shiga da ficen shine zai sa mutum ya gane wani abu a wajen Allah. Amma in mutum ya zauna sumun bukumun umuyun, to ba zai iya fahimtar wani abu ba gaskiya. La min haisu zammi min imla'ihi alaina, wannan shine imla'in da Shehu Tijjani yayi wajen mu, Allah ya kara masa yadda. Wasu altu an tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala an haqiqatu ru'ya, menene ru'ya na mafarki, allati waradat fil hadisi, wanda ta zo cikin hadisi, wa qawlu sallallahu alaihi wasallam ar-ru'yatu salihatu, ru'ya saliha yaya take? Kaga ƙofa ce 46 na annabta. Ru'ya saliha ƙofa ce 46 na annabta, kuma annabi Muhammad shi kadai ya iya haɗa wayannan gabaki ɗaya. Annabawa ma ba su haɗa gabaki ɗaya ba. Annabawa ba su haɗa gabaki ɗaya ba. Fa jaba radiyallahu anhu, sai Shehu ne amsa ma'anan wannan hadisin, ilam annal ashiya allati yaraha na'imu, abin da mai bacci yake gani, hiya la hawadiru, shine hadiri. Shi hadiri kuwa a kowane awa 24 to hadiri yana faɗa wa mutum so 70,000. Ka sani baka sani ba, yana ɗawafi a jikinka. Saboda shi ɗan adam alam ne. Hadirin nan shine yake bayar da mala'iku 70,000 da suke ɗawafi a jikin ƙaba. To shi mutum ɗin shine siffan ƙaba. Shine siffan ƙaba. To wannan hadirin, bari ka yi haka, bari in canza, bari duk wani abin da ka yi a kowane rana, ka ga mai baccin nan, ka gani? Kun ga abin da yake? To hadiri ne. Ya juya ya yi haka, ya yi haka, ya to wannan tunanin dole a kowane rana sai ka yi so 70,000.
Mafarki yana da alaƙa da tunani.
A ya yana da alaƙa, shine hawadiru. Taruddu ala qalbihi, tana zuwa wa mutum ne fi halatin naumi, a cikin lokacin bacci. Wai sugul malakul muwakkalu bir ru'ya, sai kuma mala'ikan sai ya surantu Da irin abin da wanda aka wakilta shi akan ru'yan sai ya surantu da irin abin da ake so a yi a wannan lokacin. Lirra'i suratun tunasibu zalikal hadir, sai ta yi daidai da wannan hadirin ala qadarin ma ya rahu fi suratul mutahayyilati, kaman gwargwadon yadda mutum zai gan shi a sura na tahayyuli. Kamar ce ina tunani, ina tunani, to tahayyuli kenan ko? Wa hadhihi haqiqatuha, shi ake nufi da ru'ya ai. Shi ake nufi da ru'ya. Summa ru'yal, shi kuma ru'ya wasaugul ajsadi da rinuwan jiki minal malaki a wajen mala'ikan lirra'i ga mai gani ala qadari quwwatihi, gwargwadon ƙarfinsa ne. Wani irin ƙarfi kake da shi, menene in ka zartar zai zartu, menene kaza, ala qadari quwwatihi. Almutahayyilatu wa da'afiha, wajen tahayyilinsa ko rauninsa ko ƙarfinsa. Wal quwwatul mutahayyilati, shi kuma ƙarfi wanda yake tahayyuli ala qadari quwwatul qalbi sahibiha, gwargwadon ƙarfin zuciyan kai mai ru'uyan ne. Fa in kana qalbu sahiba tamul khulus, idan zuciyan mai mafarki ya zamo ta cika kuma ta tsarkaka ila hadaratul ilahiyya, tana ganin hadarin Ubangiji, mutamakkina min safa'il yaqini, ta tabbata ta samu yaqini a cikin tamkininta, saga lahul malakul ajdal hadiri ala qadari sifaihi. Ka gani? To duk abin da ka gani ka ce ka ga kaza, sai kazan ya kasance. Jiya na ga kaza, to ni fa mafarki na kaza ne. Eh, ni irin mafarki na in na kalli kaza to kaza ne yake faruwa. Sai ka kuma abin hakan ne. Gwargwadonsa, shi tsoronsa da Allah da saninsa da Allah da yanda ya tsarkake zuciyarsa, gwargwadon irin in tana da ƙarfi ga yadda yake, in kuma tana da bafu ga yadda abin zai zo masa a cikin mafarkin. Summa amma amrun min al-gaibi alladunni, kaga akwai horo daga gaiba na ladunni daga Ubangiji. Yutihi ilma, Allah zai bashi ilimi bi tilka surati a wannan suran, wa ma tawilaha, me ake nufi da kaza yayi, wa ma yuraddu minha, me ake nufi da kaza a zo da shi, ya nufi le qazati a fili. Wa hadha ta'biru, wannan ta'birin minhu wa tawilu da tawil la yukhda, ba za a samu in ya faɗi abu to ba za a samu wanda zai saba ba. Duk abin da ya faɗa hakan zai kasance kuma. Wa yakunu musahiban lil kashfi as-sahih, yana kasancewa yana tafiya da kashafi na inganci. Kaman a bayan a zamanin manzo Allah babu wanda ya kai sayyidina Abubakar tabir ru'ya bayan manzo Allah, domin suna hira manzo Allah ya tambaye shi waye ya ga mafarki ya zo a fasaranta masa waye. To akwai fassaran da manzo Allah ya talƙe ni ya ce a wilha, ka yi min fassaransa. Ce ya Rasulullahi ga abin da na gani, amma kaza da kaza da kaza da kaza, kaman abin nan ne, mai sunansa duruj, matsani sulam. Manzala ya hau na ɗaya, ya hau na biyu, ya kama na ukun, sai ce a wilha ya Babakar. Sai ya ce ina ganin ya Rasulallahi bayan komawanka ga Allah shekara 2 zan yi da kusan rabi ne kuma Allah ya karɓe ni. Manzo Allah ya ce kai daidai. Shekara 2 da rabi, ai ya ga ru'yan kafin ranan. To ka kuma shekara 2 da wata 6 da kwana 10 sai na Babakar ya rasu. To irin wayannan, to menene yake bayarwa in aka faɗa ya yiwu? Shine yawwa. To ƙarfin abun, to sayyidina Abubakar yana daga cikin wanda Allah ya ba su irin wannan. Bayan sayyidina Abubakar wanda ya fi kowa sani shine Muhammad bin Sirina. Shi Muhammad bin Sirina, Maliku ne ya yi ru'uya a cikin Madina. Da ya yi ru'uya a cikin Madina sai ce ya ga Yana iban kwai a wani rami, yana zubawa a wani rami, wancan bai cika ba, wannan kuma bai ƙare ba, in ji Maliku. Sai ya kira almajiransa ya ce, je ka wajen Muhammadu bin Sirina ka faɗa masa wani mafarki ne wani ya yi, amma ya ga ana iban kwai a cikin wannan ramin a zuba a wancan, wancan bai cika ba, wannan kuma bai ƙare ba. Shi kuma da ya zo sai ya nasabta mafarkin da kansa.
Shi ɗan aikan.
Ɗan aikan sai ya ce mafarki ya yi, yana iban kwai a wannan rami yana zuba a wancan, can bai cika ba, nan bai ƙare ba. Tashi ka bani guri, duk garin na akwai wanda ya isa wannan mafarkin in ba Maliku ba? Kuma Maliku ne aiko shi. Muhammad bin Sirina kenan. To kaga irin wayannan suna nan da yawa. To kaga ashe ainihin abun au yudihil haqqa amran akhar, ko Ubangiji ya sanar da shi wani al'amari fi ru'yan, a cikin mafarkin, idza arada an yu'allimahu bi amrin min umuril gaibi. Idan Ubangiji yana son ya sanar da shi daga cikin waɗansu abubuwa ɓoyayyu na gaiba, sai Allah ya sanar da shi kaza ne. Kaga tazar'una annabi, ru'yan Annabi Yusuf.
تزرعون 7 سنين دأبا.
Aha.
فما حصدتم حصدتم فذروه في سنبله قليلا مما تحصنون.
Illa fi sumbilihi illa To ai tazar'una
7 سنين.
7 sinina da sab'a sumbulatin fi kulli sumbulatin.
Saɓa sumbulatin Ukhar yabisatin.
To wannan ayan ka lura ai gaiba ne. Annabi Sulaiman annabi ya faɗa, Annabi Yusufu. To wannan shine irin na gaiba, ya faɗa maka shekara kaza ga abin da zai faru, za a yi yunwa na shekara kaza, za a yi ƙoshi na shekara kaza. Shekaran ya zo ne?
Bai zo ba.
Sunan abin me?
Gaibi.
Kuma ya faɗa yi. Kuma wannan shine ru'yan ai. Iza arada an yu'allimahu bi amrin min umuril gaibi, sai a sanar da kai. Amara malakul muwakkalu bir ru'ya, sai a hori mala'ikan da aka hore shi da an ya suga lahu jasdan ala nisbati zalika gaibi, sai ya zo sai ya fassaranta maka ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Mala'ikan da zai maka haka, amma a bakin wa ake ji? Mai fassarar mafarkin. Haka ne? To allazi wa qabil ihbaru, wanda shi yake faɗan labarin. Walam yakun zalika min tariqil khatiri alal qalbi, ba wai kwankwasa ba ne na hadirin da yake zuwa zuciya. Wa inna ma hiya wahayul ilahi, wahayi ne na Ubangiji, na wahayul ilahi yujibahu liruhil mutamakkinati min hadaratil qudsi. Abinda yake bayuwa shine ruhi, idan ta dama ita ruhi tsarkakekkiya ce, almutamakkinati min hadaratul qudsi, amma da'iman tana hadaratul qudsi, tana kallon abubuwa, saboda haka tana samun madadi. Yawa, tana samun madadi. Wa inna ma wa yudiha al-ilmu ma'ahu, ana sanar da shi ilimi tare da shi bi surati shay'il mar'a, daga irin da suran abin da kake gani. Wa ma tawiluhu, ce maka me tawilinsa, wa ma yuradu minhu, me ake nufi. Wa misal hadha, misalin wannan qaulu sallallahu alaihi wasallam shine misalin manzo Allah. Bainama ana na'imun, wata rana ina bacci inji manzo Allah, ra'aytu fi yadi suraini, sai na ga munduwa guda biyu a hannuna, min zahabin, na zinari. Fakarihtuhuma, sai na ji bana so, in ji manzo Allah. Fana fahatuhuma, sai na kore su, fadara, sai suka tashi. Fawaka aduma bil yaman, bil yamama, sai munduwa ne, zinari ne ya gani a hannunsa, in ji manzo Allah.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga baya so, sai ya hure su. Da suka tashi, ɗaya sai fada a Yamama, ɗaya fada a Yaman. Faƙila lahu, sai aka ce, ya Rasulullahi, ma aulatuhuma ya Rasulallah, me kai musu fasara? Faƙala, ya ce, aulatuhuma kadhabaini ya kharjani min ba'di, na musu tawili da makareta guda biyu za su fito bayana. Makareta biyu za su fito bayana. Ka gani? Wan nisbatu lati waqa tabiri biha, me yasa manzo Allah yayi wannan ta'abirin?
Saboda kana zahabu asharafu maratib, zinari yana da daraja, kaga da zinari ya fito. To saboda haka martaban alma'adaniya wa alaha, a cikin martaban ma'adini to ita ce madaukakiya a ciki ko? Nasabar rutubatar risalati, sai ta daidai da martabar risala fi martabatul adamiyyati, martaban dan adam. Li'annaha a'lal kamalatil insaniya. Kaga yadda abin yake zuwa, zinari yayi kama da a cikin annabta ne, in a mutuntaka in mutum ya samu annabta ai babu kaman zinari, ai babu kamansa. To saboda haka in mutum ya samu zinari babu wani abin da yake a sharafu maɗaukaki kamansa. Sai manzo Allah ya ce to wannan li'anna al kamalatul insaniya wala kamalun akbar minha, babu wani kamala da ya wuce wannan. Suma udifa suraini, sai na raba wa'innan surorin guda biyu ko ilaihi zuwa gare su, summa ja'ala fi zira'ihi, ya sanya a zira'insa isharatu ila annahu ma waqi'ani fi waqtihi. Wannan ya nuna a zamaninsa ne za a samu makaryatan guda biyu. Wa yadda ina martabati, za su ce su ma annabawa ne. To wannan yana da yawa. Su ne Musailamatul Kazzabi da Abil Aswadul Ansi. Musailamatul Kazzabi da Abil Aswadul Ansi, su biyu ɗin nan su ne wanda suka fito suka ce su annabawa ne. To kaga ɗayan kuma a Yamama ne, ɗayan kuma a Yaman ne. To kaga ru'yan kenan.
Musailama ne a Yamama.
Eh, Musailamatul Kazzabi, Abul Aswad al-Ansi shi kuma a Yaman.
Na'am, shi ne a Yamama. Shi ne a Yaman.
Eh, to a nan da mu tsaya, mun tashi da mu warware hadisin in Allah ya so.
Amma ita yanzu Yamama ɗin tana Iraki ne ko tana?
Yamama tana kusa da Yaman din eh. Allah ya rufa asiri, Allah ka taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara mana son manzo Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله يرفع السلام.